وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa iz qala rabbuka, tunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani halifa na musamman a ban ƙasa wanda zai maye gurbi na ko kuma ya wakilce ni wajen zartar da hukunce hukunce na. Shine abin da ake nufi da halifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai fasadi ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu muna yin tasbihi haɗe da godiya a gare ka, muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake na tawaya ne, muna siffanta ka da siffofi na kamala. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. A riwaya ta tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ban kasa, mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfi amin al-jinn banul jan fa afsadu fil ardi wa safaku dima. Da can abin kasa, a ban kasa kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000 akwai banul jan, waɗansu zurriya ne cikin aljanu, su Allah ya halitta a ban kasa. To sai suka rinka barna da fasadi da zubar da jinin junansu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kore su cikin tsaunuka. To lokacin da Ubangiji ta'ala ya so ya turo annabi Adam yake bai wa mala'iku labari, sai suka lura da wancan abin da ya faru na cewa da fa ga waɗanda aka sa a ban ƙasa sun yi fasadi, yanzu kuma duk da haka zaka sake sa wani halifa a ban ƙasa, lokacin ba su san waye halifan da za a sa ba. Da haka sai suka yi izina da waɗanda suka yi fasadin nan da cewa to ai yanzu ma in zaka sa wani shi ma zai fasadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ya'nuna al-jin banil jan, suna nufin wancan zurriya ta aljanu, su sun yi fasadi a ban kasa, kar kuma zuwa sa wani shi ma ya zo yi fasadi a ban kasa. Shi Allah ya ce musu inni a'lamu wa la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito ta, ya kuma ce hadisi ne sahihi ko riwaya ce sahihiya. Ha kuma Imam Shamsuddin az-Zahabi ya yi muwafaqa da shi wajen inganta ta. To na yi ta nazarin cewa gashi magana ce wadda take ka iya cewa hadisi ne mauqufi, domin bai ce manzon Allah ya faɗa masa ba. Don haka ko dai mu ɗauke shi cikin hadisi mauqufi riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman, abin da ya ba da labari cikin abin da ijtihadi baya shiga ciki ne. Idan sahabi ya ba da labarin wani abu da ijtihadi baya shiga ciki, to ana kyautata sun cewa ya ji ne daga bakin annabi, duk da bai ce annabin ya ce ba, da haka sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu'i. Sai Profesa Hikimar Bashir yake cewa a'a, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan riwaya ce irin wadda sahabbai suke daga wajen ahlul kitab, ta zo cikin littafin ahlul kitab cikin irin abin da manzon Allah ya musu izini. Da haka irin wannan sai a ɗauke ta a duba a ga shin ta ci karo da wani nassi na alqur'ani ko wani nassi na hadisi kalla. In ba ta ci karo da shi ba, riwayar ta inganta zuwa ga wannan sahabi, sai a ɗauke ta a matsayin abin da a iya isti'nasi da shi a babin tafsiri. Shi ko Hikimar Bashir profesa ne guda a ɓangaren ilimin tafsiri a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Da haka da taƙaice wannan riwaya haka ta tabbata ta hanyar ingancin riwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kuma za ta ƙara fito mana da ma'anar ayar, wanda ba don wannan riwayar ba sai mu ga menene dalilin da mala'iku za su ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, bayan su ba su san gaibu ba. To amma riwayar sai tuna mana wani abu ya faru a baya da shi suka yi izina, sai suka gina hukunci a gaba. Allah ko ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun.
Shine Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Da Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam, sai kuma ya so ya baiwa mala'iku jarrabawa dan ya kwatanta matsayin shi da su. Su suna ganin suna tasbihi, suna ibada, ya kamata su zanto su ne halifofi a ban kasa, ko Allah kalli suna da wani kima da matsayin da annabi Adam ba zai kai ba. To sai Allah ya sanar da annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da shi sunayen komai da komai. Abdullahi dan Abbas ce sunayen kowane irin abu Allah ya sanar da shi, da duwatsu, da ruwaye, da bishiyoyi, da itace, dukkan abin da idan kai kai Allah ya sanar da annabi Adam shi irin abin da su mala'iku su sani ba. Thumma aradahum ala mala'ika, sannan aka bijirwa da mala'iku waɗannan ababu, aka ce da su an biduni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen waɗannan al'amuran in kuna da sani cewa ku ɗin nan wato ainihin ko ku cancanta ku zanto halifofi a ban kasa, ko kuma da matsayi irin wanda kuke tsammanin wanda zai zo bayan ku da Allah zai sa halifa ba zai zama ba. To lokacin sai suka ce me da aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin? Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, wato ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani sannan kuma kai ne mai hikima. Da haka ba mu san sunayen waɗannan al'amura ba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala sai ce da shi ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'i, ba su labarin sunayen waɗancan ababai da aka tambaye su suka kasa faɗa. Sai annabi Adam ya ta ba su labari tiriyan tiriyan, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan al'amuran da su suka kasa faɗa, qala sai Allah ya sake cewa da su alam aqul lakum, shin bance da ku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, lalle ni na san gaibin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, na keɓanta da sanin gaibu a sama, na keɓanta da sanin gaibu a ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wa ala ma tubdun, kuma ni ne nake sanin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma irin abin da kuke boyewa. Ma'ana na fi ku sanin me ya dace, na fi ku sanin wane ne zai halifance ni a ban kasa. To sai aya ta ƙarshe.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa idh qulna, kuma ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ika ga su mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu gaba ɗayan su sai suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblis, Iblis ne kaɗai yake aba, shi ya ƙi ya sujada, wastakbara, kuma yayi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance wato ainihin cikin kafirai. To wannan magana ta cewa an umarci mala'iku su sujada ga annabi Adam, a yaushe ne aka yi wannan umarnin? Shin an yi hakan ne kafin halittar annabi Adam ko bayan an riga an halicce shi? Ya kuka shiru? Ma'ana kafin halittarsa ko bayan halittarsa? Abinda hankali zai gani da gaggawa sai ya ga cewa bayan halittarsa ne, bayan ko nassi na Qur'ani a waɗansu ayoyin ya nuna kafin halittarsa ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kafin yayi ya ce zan halitta, zan yi kaza, idan na halicce shi to ku yi masa kaza. Wannan ya nuna yayi umarni tun kafin yayi. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga duk wanda ya nuna kafin yayi ne ya ce idan na halicce shi zan yi kaza, zan yi kaza, in na halicce shi ku yi kaza, ba wai sai da yayi ba ne sannan ya ce ku yi. Ina fata an fahimta. Wannan zahirin da za mu gani kenan cikin waccan aya ta suratul Hijri da kuma waccan aya da ke cikin wato suratul Sad wal Qur'ani bi dhikr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta farko, Wannan tana da tsawo. Wannan ke cewa yaya matsayin amfani da littafin addu'an mustajaba, shin ya saba wa sunnan annabi? Littafin nan da ake kira addu'a'ul mustajaba, cikin sa akwai hadisai sahihai, akwai kuma da yawan su da'ifai. Da haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen amfani da shi. Ba kowane hadisi ne ake aiki da shi ba sai hadisin da aka tabbatar ya inganta. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake kira hakikanin bid'a? Domin waɗansu al'amura na zamani da aka kirkiro, kamar motoci, kamar abin hawa, kamar jirgin sama, waɗansu sun ce bid'a ne. Wannan ba sa shiga cikin abin da ake kira bid'a wadda manzon Allah ce kullu bid'atin dalala. Bid'ar da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala ita ce al bid'atu fid dini, bid'a da ta shafi harka ta addini. Mutum ya kawo wani zikiri ya ce ayi, ko ya kawo wata addu'a, ko ya kawo wani salati, ko ya kawo wata sallah, ya kawo wani salo na ibada irin wanda annabi bai taɓa koyarwa ba a cikin rayuwarsa, to wannan shine bid'a wanda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Babu wata bid'a kyakkyawa cikin addinin musulunci. Ya kamata a fahimci wannan. Wannan ce matarsa ta haihu yau kamar wata ɗaya, shin za ta yi azumin wannan wata ko kuma ciyarwa za ta yi? Idan mace ta haihu ba za ta yi azumi ba saboda jinin biki da yake zo mata. Duk wanda ta ajiye azumi saboda jinin biki, abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Amma idan jinin biki ya riga ya yanke mata, baya zuwa, abin da yasa ta ajiye azumi shayar da jaririnta da take yi shine sababin ajiyar azuminta, to wannan ba ramuwa ne ke kanta ba, abin da yake kanta shine ciyarwa. Kowace rana za ta ciyar da miskini, kamar yadda asar suka nuna na ayyukan sahabbai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu kuma wanda ya saba musu ba akan fatawar da suka yi. Da haka idan mace ta ajiye azumi saboda ciki da take da shi, ko ta ajiye azumi saboda shayarwa da take yi, abin da ke kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Amma in ta ajiye azumi saboda jini da yake zuwa mata na biki, ko kuma mai haila ta ajiye saboda haila, wannan abin da ke kansa shine ramuwa. Haka mara lafiya abin da ke kansa shine ramuwa. Haka matafiyi abin da ke kansa shine ramuwa. Sai dai ita rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wanda ake tsammanin warkewarta, to wannan mutum zai sha azumi bayan sallah ya rama idan ya samu sauƙi. Amma rashin lafiya wanda ba a tsammanin warkewarta, in ba saboda an yi magani, an yi magani, Allah bai sa an samu dace ba, mai ita ya ɗauki lokaci, shekaru yana ta bai samu magani ba, bai samu dace ya warke ba, to wannan a kullum aka yi azumi in ba zai iya yi ba, abin da ke kansa shine ciyarwa, babu ramuwa a kansa, domin shi bayan sallah din ba haka yake. Don saboda haka ya kamata kiyaye wannan. Haka tsofaffi waɗanda ba sa iya yin azumi saboda sun tsufa da yawa, maza suke ko mata, su ma ba ramuwa ce a kansu ba, za su yi ajiye azumi, abin da ke kansu shine kullum su ciyar da miskini. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Ubangiji ta Allah mana gamdakatar. Da yawa daga cikin mutane suna ta tambaya yanzu za a fara tafsirin mata. Tafsirin mata za a fara daga ranar Litinin mai zuwa da safe ƙarfe 10:30 kamar yadda muka saba, Litinin mai zuwa da safe insha Allah. Gwargwadon ciyarwa mu dan nabi ɗaya za a bayar, ko kuma a bayar da dafaffen abinci da zai ishi mutum a yini. Abin da zai ishi mutum a yini kuma shine abinci na lokaci biyu, lokacin safe da kuma lokacin rana. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.